Kano da kewayenta. Na wata daga wata. Bayan rasuwar sarkin Kano Gijimasu, sai waɗansu tagwayen 'ya'yansa na wata daga wata suka gaji shi. Sun yi wata 7 akan karagar mulki, sai ɗaya daga cikinsu ya rasu, ɗayan kuma ya ɗora, inda shi ma bayan shekara 1 da wata 5 ya rasu. Sun yi sarautar Kano tsawon shekaru 2 cir. Yusa ɗan Gijimasu. Sarki Yusa shi ne sarki na biyar a jerin sarakunan Kano. Ya hau karagar mulkin Kano bayan rasuwar yayyensa. Shi ɗan sarkin Kano na uku ne, wato Sarki Gijimasu. Shi kuma ɗan sarkin Kano Warisi. Shi kuma ɗan sarki Bagauda. Marubuta tarihin Kano sun rinjayar a kan cewa shi ne sarkin da ya faɗaɗa Kano, ya maida ta babbar ƙasa. Shi ne ya ci garuruwa irin su Ƙaraye da yaƙi, har sai da ya dangana Kano da ƙasar Katsina da kuma Zaria. Na Guji ɗan Ɗariki. Wannan shine sarki na shida a jerin sarakunan Kano. Sunan mahaifiyarsa Yankuma. Sarki Na Guji ɗan sarkin Kano Yusa ne, ɗan sarki Gijimasu, ɗan sarkin Kano Warisi, ɗan sarki Bagauda. Shi ma ya ci gaba da faɗaɗa masarautarsa ta gefen da mahaifinsa ya mutu ya bari. Ya yaƙi mutane tun daga Kura har zuwa Tsanyawa. Daga nan ya ɗora zuwa yaƙin Santolo, wanda ya ɗauke shi tsawon shekaru 2, amma abu ya gagara. Dole ta sa sarkin ya karkato akalar dokinsa zuwa gida, saboda barin baya da ƙura da yi. Abin kuwa da ya faru shine, ganin ya ɗauki lokaci bai dawo gida ba, sai dangin Tsumburbura suka fara yunƙurin yi masa tawaye. Saboda haka da isowarsa garinsa sai kawai ya kama manyan cikin ya yanka su. Daga cikin waɗanda ya yanka akwai Samagi da Mazauda da Ɗoriyi da ɗan Bugazau da Burdar Gangauta ɗan Doron Maji da kuma Buzuzu ɗan Jandodo. Sauran mabiyansu kuma ya ɗora musu haraji na sumuni kashi 1 cikin 8 na abin da suka noma. Wannan kuma shi ne asalin fara karɓar haraji a hannun talakawa a ƙasar Kano. Ya mulki Kano tsawon shekara 55 sannan ya rasu. Ka taɓa jin labarin tarihin Kano? Wani ɓangare ne na labarin ya fi burge ka? Mu haɗu a comment section. Wannan shiri na tarihin Kano zai rinka zo muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance tare da wannan tasha ta ta Zauren Baba Studio. Da fatan za ku ji daɗin wannan shiri na Kano da kewayenta.